Ta'ala barakatuh, barkamu da yau haka, barkamu da sake saduwa kan wani karatu wani bawan Allah da muke kira da review. Kamar yadda muka faɗa, shi review dama ba iya zanen hannun kaɗai ake la'akari da shi ba, muna buƙatar wasu bayanai da muke ƙara haɗawa da su sai mu ba mu su fitar da abin da muke da buƙata da kyau. So kamar yadda muka samu labari, ko in ce ka ba da labari cewa an haife ka a 10 ga wata, idan ban manta ba, ba za mu faɗi shekarun ba, ba kuma za mu faɗi wannan ba saboda wannan kuma sirri ne naka na rayuwanka. Hakan na ƙunshe shi ma da labarika dangane da tattare da kai, baya haka kuma da la'akari kuma da kuma mai hannun naka ya ba mu labari. To bisa shape ɗin hannu muke la'akari da wasu abubuwa, da kuma bisa yanayin girman tafin hannu da kuma kalan hannu. A bisa yanayin da kai ɗabi'unka sukan kasance, ko kuma yanayin rayuwanka inda kai zai iya kasantuwa, ko yanayin da abubuwa su iya tafiyar maka na rayuwa za kasance kamar haka. A bisa yanayin ka kasance mutum mai saurin tausayi, ma'ana irin mutum mai raunin zuciya, mai jin abu haka a zuciya na tausayawa sosai. Za ka kasance mutum mai ƙaunar taimakon al'umma. Bayan haka za ka kasance mutum mai cike da mafarki da hangen nesa. Za ka kasance kuma mutum da so da yawa za ka kasance mai jin abu a zuciya kafin yanayin abu ya afku, ko kuma kana jin yanayin abu haka ba zai yiwu ba, sai ka ga abu mai yiwuwa ne, an zuciyarka ta raya ba gaskiya ba mai yiwuwa ba ne, to zai yi wuya ka ga abin da ya yiwu. Kuma idan abin da mai yiwuwa ne, duk yanda kake ganin abubuwan da suke faruwa akan wannan abun, ƙalubale da wasu matsaloli wanda wasu suna ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne, sai ka ga abin kuma ya yiwu. Bayan haka za ka kasance irin mutumin da kuma yake da son cikan mafarkansa da kuma hangen nesa. Bayan haka za ka kasance sau da yawa jin abu a zuciya kamar yadda na faɗa. Za ka kasance kuma mutum mai kamewa da nutsuwa. Bayan haka za ka kasance mutumin da yake da abubuwan son buƙatunka, ka gane abubuwan da mafi akasari ya fi dacewa a ka mai da hankali a kai shine ƙarfafa zuciyanka wajen yanke shawarwari, saboda kana da nakasa a wannan wajen. Bayan haka kuma gujewa yawan alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba, saboda kai karan kanka ka san cewa akwai alƙawarin da in ka yi shi kawai ka yi shi, amma ba cika za ka yi. To ka guje wannan zai iya kawo ma matsala da ya taƙaice. So sai kuma yin hankali da mutane da suke amfani da tausayinka. Za ka iya fahimtar cewa mutane da suke iya amfani da tausayinka wajen yin wasu abubuwa haka ko wajen gudanar da wasu abubuwa haka a dangane da kai. So sai ka kiyaye haka. Idan muka ƙara shiga kuma stage 2, stage 2 shi kuma yana magana akan abin da yake da alaƙa da kaman gurin da tsakankanin lokacin da ka kasance an haife ka, ka ce misalin ƙarfe 7 a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan yanki da ka ba mu labari cewa nan aka haife ka. Haka yana da za ka kasance mutum mai ƙarfin hali, ma kuma kasance mutum mai son gogayya, competition kenan, ko wane ya kaza za ka ƙoƙarta kai ma ka yi fiye da nashi da sauran abubuwa makamantan haka. Za ka kasance mutum mai saurin son ci gaba, ka ga cewa kawai shaf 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 ka samu wani abin da kake fata ko kake buri. Kuma ka kasance mutum mai fushi da sauri da kuma saurin manta abin da aka yi, ka gane, saurin manta abin da aka maka. Za ka kasance mai irin wannan ɗabi'u. A yanayin lokacin da aka haife ka, ɗayan biyu ne, ko a ce a lokacin wata yana cikin burjin Jadayu ko kuma yana cikin burjin Ƙausu. In yana cikin burjin Ƙausu, za ka kasance mutum mai son ilimi da son yawan tafiye-tafiye da kuma neman gaskiya da kuma kafiya akan gaskiya. In kuma burjin wata kuma yana daga cikin burjin wannan ne Jadayu, za ka kasance mutum mai ɗaukar alhakin rayuwa, za ka kasance mutum mai tsauri da kuma aiki tuƙuru, ma'ana mai takura kai wajen ganin cewa ka yi wani abu ko ka tafiyar da wani abu. Alaƙar rana da wata a wannan daidai lokacin da shi ma aka haife ka, saboda shi review dama da buƙatar abu komai daki-daki, step by step a bayanan shi. A ranar rana da wata a lokacin da aka haife ka suna tsakankanin shi hutu a tsakankanin a Sagittarius haɗe kuma da Aries da kuma Capricorn, ma'ana haɗuwan da burjai suke a wannan tsakankanin wannan lokaci. Hakan na nuni da cewa ka kasance mutum mai cike da mafarkai, amma kuma za ka kasance mutum mai son ganin canji cikin sauƙi ko sauyi cikin sauri haka. Still za ka kasance mutum mai iya sha'awar zama shugaba ko jagora na al'umma dai haka. Daɗin daɗawa, still za ka kasance irin mutumin kuma da yake da son taimakon al'umma da taimakon addini. Fagen hali da soyayya a lokacin Zaharatu kuma za ka kasance irin mutum mai son abokiyar rayuwa mai haɗe da kirki da kuma karamci, daɗin daɗawa kuma mai fahimta da kuma juriya, saboda kai ɗin nan ba mace mai juriya ka samu ba sai a hankali. A yanayin lokacin da aka haife ka bisa wannan tafiyan lokacin taurari, za ka kasance mutumin da yana da burjin Hutu ne a lokacin haihuwanka, amma kuma a na sunanka kana da burjin Himla ne. Idan muka daɗa matsawa gaba kuma, yanayin lafiyarka, ka nisanci yawan kasala da kuma yawan rashin Bacci da kuma yawan tunani, ka kiyaye wa'innan abubuwan, ka kasance mai kuzari da dagiya da zafin nama wajen yin abu. In ba haka ba ka iya samun wasu issues. Sana'a da kuma abin da ya fi cancanta da kai shine fagen nau'in sha'anin addini, ko fagen taimako, ko fagen likitanci, ko fagen malantaka, ko fagen shugabanci, jagoranci. Wayannan abubuwa ne su fi kawo ma shahara da ɗaukaka a rayuwa. Sai kuma in sana'a ne kuma bai zai wuce sana'ar hannu ba haka, da kuma al'amurka na kasuwanci, hango da dabaru dai haka. So idan muka ƙara matsa gaba kuma, in generally fagen lafiya, kamar na ma bayanin shi a baya, to wannan shine. To in generally shi kuma hagun da aka haife ka a tattare da ita, a yayin da take ba da labari a yanayin ɗabi'arka, za ka kasance irin mutumin da yake da raunin zuciya kamar da muka faɗa ba, za ka kasance irin mutum mai tausayawa da sa tausayi haka a zuciyarsa. Ba iya wannan ba, muka matsa gaba still za ka kasance mutum mai son taimakon addini kamar da kaga nan ya bayyana. Yanzu muna maka gwari-gwari ne a dangane da wayannan alamomin a halin naka. Sai kyauta kuma, kaga alamar nan muna kallon ta matsayin kyauta, za ka kasance mutum mai kyauta wanda ba hannun shi bai tsole mai ido. Sai kuma tunani, kaga ya rabe, nan ma ya rabe, nan ma ya rabe. Zai lalle zaka zamto cewa irin mutumin da yake da yawan raba tunani wajen yin abu, ko yawan yin kokwanto, ko rashin tsaida zuciya wajen yin abu, ko kuma yawan wasa kafin ka aiwatar da abu. Idan muka dawo wannan, yana ya rabe biyu daga ƙasa, wanda yake nuna cewa kai rayuwa inda ba naka haife ka ba. Ya nuna cewa kasance mutum mai juriya da dagiya. Daga nan ma ya rabe kuma, wanda wannan rabin da kaga yayi, ko kuma in ce ɗan zafin nan da ya fito ya zo wajen shi kuma, wannan abin da yake nuni za ka kasance mutumin da yake son taimakon addini, ai sorry, mutum mai zumunci, mutum mai son ƴan uwa haka, ko kuma mai jan ƴan uwansa a jiki. Idan muka dawo muka kalli nan kuma, Venus ɗinka inda suka tattaso ɗin nan, ya nuna cewa kasance mutum mai kyautatawa dangi ko ƴan uwa haka, ma'ana kyautatawa ƴan uwa, dangi, iyali, iyaye, mata, ƴaƴa. Wannan na da matuƙar tasiri a tare da kai wajen samun buɗi, nasara haka a rayuwa. Tasowan gurin kuma ya representing ƙarfin sha'awa ne, irin za ka kasance, ka gane eh. To idan muka dawo kuma lamarin aurenka, ya nuna cewa kai aure fiye da aure guda ɗaya, za ka kasance da mace mata biyu a lokaci guda, kuma kakan iya kasancewa kuma sai ka rabu da wata ka auri wata, amma dai in fact za ka yi rayuwa da mace fiye da guda ɗaya yadda labari ya bayar kenan, amma ya fi taƙaituwa akan guda biyu. Kuma auren nasu ba zai yi nisa a tsakankanin juna can sosai ba, mafi akasari ɗaya za ka yi shi a irin shekaru daga abin da yake 25 zuwa abin da ya kai 30. Ɗayan auren kuma da ya hauro daga sama, shi yakan ba mu labari daga irin abin da ya kai 35 haka zuwa ɗan sama dai haka, abin da yake representing kenan. Kaga ba wai tazara ba ne masu yawa tsakanin su. Idan muka matso nan still, kaga zanen auren ya fito straight strong. To in dai ba wani illa ko matsala ya sa kuka rabu ba, duka za ka iya jin daɗin zama da kowacce ta kowace fuska. Idan muka ɗan kalli kuma wannan, ya nuna cewa harkar agriculture field zai yi kyau da kai, fannin harkokin da ke alaƙa da kiwo, noma, wannan kaman gadon shi ne ma a tattare da kai, kana da alaƙa da gadon noma. So wannan zanen fate line ne, wanda shi kuma yake ba da labarin cewa kasance mutumin da a nan haka ya nuna cewa ya yi thick, a nan haka kuma ya nuna ya yi light. Inda ya yi light ya nuna cewa samu zai zamto cewa kana ɗan samun ƴan wasu issues kafin samun kuɗi, ko ya zamto samuwar kuɗin yana ɗan wahala. Amma kuma inda ya yi thick ɗin ya nuna cewa ka kasance mutum mai samu, samun kuma mai yawa. Ka gane abin da yake nuni kenan. So ɗaya abin da hagunka take ba da labari kenan majority. Za mu shiga fannin dama. Idan muka dawo fannin dama, a nan ne na ga alama kana da half moon, half moon wanda yake fitowa tsakankanin wannan da wajen da wajen nan, amma duka sauran guraren gaskiya baka da shi. Nan na wajen yatsanka na babban yatsanka, thumb ɗinka, half moon ɗinka, abin da yake nuni, yana nuni cewa ka kasance mutumin da yake da wani a tattare da shi, irin ka gane, irin mutumin da yake da tsari na rayuwa. Har kuma idan za ka yi abu, za ka kasance mai tsarawa, mai planning. Za ka yi abu kaza lokaci kaza, ka sa wa zuciyarka, ko kuma ka rubuta, ka samu littafi ka dinga rubuta me ka siya, me ka kashe, me za ka yi, me za ka yi. To in dai za ka dinga tafiya ta da wannan tsarin, to zai wuya gaskiya ka yi rayuwar ƙunci na rashin babu. Gaskiyar magana kenan. Har in dai za ka dinga yin scale of preference, to wannan abu na da matuƙar kyau a tare da kai. Idan muka ma dawo gaba, shi ma still a heartline ɗinka, a nan ɗin ka ga ya ɗan rabe da tsakankanin nan, nan ma akwai wasu reshe-reshe da ya fito. Duk da shi wannan reshen mai kyau ne, yake nuna cewa ka kasance mai kyakkyawan niyya wajen yin abu. Amma wannan rabin da ka ga yayi hakan nan, ka ga wannan ɗan breaking ɗin dai na tsakiyar nan, shi kuma ya nuna cewa yanayin kokwanto da yawan damuwoyi haka su iya kasancewa suna damun zuciyanka. A yanayin ɗabi'an zuciyanka kuma kana da irin much of emotion, kana da kuma kasancewa mutum da is very romantic, like mutum mai son ƙauna da ƙawa zuci, kuma ya kasance mutumin da yake son kulawa haka, musamman ga budurwa haka.
Ko musamman ga wajen matanka. Ha, brain line ɗinka shi ya nuna cewa kasance mutum da yake da yawan nazari a yanda yanzu ka dawo da rayuwanka kenan. Ya kasance mutum mai yawan tunaninnika, saboda dama dama tana magana yanzu da nan gaba kuma da yadda ka kasance a rayuwa. Hagu tana magana yanzu da nan baya da kuma yadda da rayuwarka ta kasance ko kuma a yanayin da ka zo duniya. So a nan kuma yana nuna cewa kasance mutumin da yake da yawan nazari, mutumin da yake da yawan lissafe-lissafe, abin da yake representing kenan. Za ka kasance mutumin da yake da kuma yawan nazarin abu, na ko in ce nazartan abu, abin da yake representing kenan. Idan muka ƙara kallon yanayin ɗabi'u da yanayin kuma halayyu still da kai kake da shi a bisa ɗabi'a, ka kasance kaman ko da ke wannan barin bari generally sai ne karatun gabaki ɗaya. So muka dawo kaman bracelet line ɗinka ya yi alaman chain. Chain shine kamar haka, gashi nan haka ya yi chain haka. So shi abin da chain yake represent a abin da ya danganci karatun hannu, yana nuna cewa kasance mutumin da kafin cimma wani abu haka za ka kasance aka ɗan fuskanci ƙalubale, kamar yadda wannan ya nuna. Kaga a lokacin shekaru irin a ce 25 zuwa lokacin 30 haka da biyar, kaga kamar wannan lokaci, lokacin matasantaka ko lokacin ƙuruciyartaka haka. A wannan lokaci za ka ɗaya daga cikin abubuwa uku zai baka wahala. Na farko, ko ya kasance kuɗi na ma wahalan samuwa amma akwai lafiya da juriya. Na biyu, ko ya kasance kana samun kuɗi amma lafiya tana wahala. Na uku, ko kuma ya kasance kana da kuɗin, kana da lafiyan, amma jurewa akan abu ko jajircewa akan abu kuma na maka wahala. Duk yakan representing wannan. Amma daga nan ƙasa wannan yayi tick, duk da dai akwai alama island wanda ke nuna cewa ka ɗan fuskanci ɗan wani ƙalubale na samun lafiya haka, ma'ana wani ciwo da zai iya sa ka a gaba. In an ga kana fama da ciwo, to ba zai wuce wannan ba, ko kuma ya zamto cewa wani ɗan lokaci zaka ɗan yi a wannan lokacin cikin rashin lafiya. So muka da haɗuwan wannan zanen da wannan zanen, su sun nuna cewa kasance mutumin da yake da saurin yarda da mutane. Za ka kasance mutum mai saurin fushi da kuma saurin sauka. Za ka kasance mutum mai tausayi sosai da kuma raunin zuciya. Still za ka kasance mutumin da abu yana da matuƙar saurin hawa a sa ka kawo, kuma ka kasance mutum mai saurin sauka. Wannan still another line ne wanda muna kiran shi da money line, wanda ya doshi wannan gurin, inda yake representing shi akwai samuwar kuɗi ne, amma ba an ce ta sanadiyan kaza ba ko ta aiki kaza ko kuma irin nau'in aiki kaza ba. Still kaga nan ma ga wannan kuma fate line ne, wanda shi kuma nuni yake cewa a aikin da kake ko sana'ar da kake akwai samun nasara a wannan fagen. Duk da dai akwai wasu sana'o'i da su ma sun dace da kai da za a ƙara gaya maka. So muka dawo nan haka kuma kaga ya ba da triangle gaba ɗaya, wanda wannan triangle ɗin muna kiran shi great success triangle, wanda sanadiyan hakan shi a sanadiyan tabbatuwan shi a hannunka sai ka ga cewa farat ɗaya Allah ya kama wani sila ko wata hanya da zaka cewa wasu lamarka sun buɗe maka. Wannan cycle ɗin kuma tasowan gurin ne wanda ba kowa ba ne in ya haɗa hannun shi haka gurin yake tashi. Nan yana nuna cewa kasance mutumin da yake da active courage, juriya, dagiya kuma da kuma self discipline. Ka gane, mutumin da bai ɗaukar raini ko bai ɗaukan wasa. Abin da yake nuni kenan. So in muka moving nan gaba, still daga nan generally za mu iya kallon ta matsayin M line, duk da it's not that full M line. Za ka fuskanci ƙalubale da wahaluka haka, za ka samu kuma nasara da jajircewa ta sanadiyyar jajircewa. A hakan yana nuna cewa tattali na matuƙar tasiri a tare da kai. Ina laifin ka shiga adashi, ko kuma ya zamto cewa kana ɗan in ka tara kuɗi ka samu ka sai fili ka ajiye ko ka sai wani kadara ka ajiye. Haka na da tasiri a tare da kai. Za dai ka fuskanci ƙalubale ta fage daban-daban, amma dai kuma akwai gagarumar samuwar nasara tare da kai. Wanda nan kuma kamar alamar cross ya nuna cewa ka ɗan yi fama da mahassada haka wajen gudanar da tafiyar da lamurka haka na rayuwa. Abin da yake nuni kenan. Nan kuma kaga ya ɗan buɗa, wanda wannan buɗan kuma da kai ya nuna cewa ka yi fama da ɗawainiya, kuma za ka kasance mutumin da zai yi nesa da gida ko rayuwa wani waje dai haka inda ba ƴan uwan shi a nan suke ba, sai kuma za ka yi fama da ɗawainiya. A nan kuma alaman kaga alaman triangle da take kwance ne, wanda hakan tana nuna cewa ka iya kasancewa shugaba ko jagora ko mutumin da ke jan mulki za a ce ko shugabanci dai haka. To min generally dai gabaki ɗaya yanayin hannun naka, ka ji abubuwan da suke ƙunshe da shi a yanayin ɗabi'unka. Ka ga kamar yadda hannun naka yake generally, za ka kasance mutum mai saurin fushi da saurin sauka, mutum mai saurin faɗin abin da ke zuciyar shi, mutumin da bai ɗaukan raini haka, kuma kasance mutumin da yake da Ƙarfin kaifin basira, sai za ka kasance mutum mai kyawawan hali da ɗabi'u wajen tafiyar da lamurka haka na rayuwa. Daɗin daɗawa kuma yana ƙara nuni cewa kasance mutum da ya ci nasara fagen harkar nema, za ka kasance mutum mai kyauta, tsafta, za ka kasance mutum mai kwarjini kenan za a ce ko in ce farin jini haka cikin al'umma, za ka kasance mutum mai son kwalliya, son yara da mutane, daɗin daɗawa ka kasance mutum mai son nishaɗi. Haka kuma kasance mutumin da ba zai yi rayuwa waje ɗaya ba, za ka kasance mutum mai yawan canje-canjen guraren rayuwa kamar da life ɗinka ya rabe biyu. Kuma arzikinka mafi akasari zai samu ne ta sanadiyyar harkokin da ke da alaƙa da aikin da ke da alaƙa da kamar a ce fagen kayan wuta, fagen electronics, fagen kayan da ke da alaƙa da kayan kicin, fagen harkokin da akan dafa akan sarrafa, ko harkar kiwo, ko harkar noma, ko harkar da ke da alaƙa da harkar kifi misali, ko nau'ikan abincin kifi, abincin dabbobi, irin nau'ikan harkokin da ke da alaƙa da harkar industrial haka, ko harkar likitanci. Duk wa'innan harkoki ne da za su yi matuƙar dacewa da kai, harkoki ne da tabbas za ka sami buɗin su haka wannan fagen. So wannan shine ababen da ya mafi akasari hannunka ya ba da labari. Duk mai nema na zai same ni a 07016333007. Wannan ita ce namba na. Ni ne naku Umar Escalipson, na kuma gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.